Danna subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin sanar da kai sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode. Wani aminina ya so ya kashe mini aure da Wasila, cewar Ciroma. Malam Aminu Ciroma sanannen ɗan jarida ne wanda ya taɓa zama editan jaridar Leadership Hausa, yanzu kuma shi ne manajan gidan talabijin na Farin Wata. Bayan haka fitaccen darakta ne kuma jarumi a masana'antar fina-finai ta Hausa ta Kannywood. Za a iya cewa kusan tare da shi aka yanke wa masana'antar cibiya, to kuma sai kaya ya tsinke a gindin kaba, inda ya auri fitacciyar jaruma Wasila Isma'il, wadda ta shahara a matsayin jarumar fim ɗin Wasila na furodusa Yakubu Lere. Auren ya yi albarka domin kuwa an samu yabanyar 'ya'ya, sannan an yi haƙurin zama da juna a tsawon lokaci. A ranar 6 ga watan Oktoba shekarar 2020 auren nasu ya cika shekara 18 cur. Hakan babbar nasara ce ba kawai ga Al'amin da Wasila ba, har ma ga Kannywood baki ɗaya. Domin sun fatattaki iƙirarin da wasu ke yi na cewar auren 'yar fim ba ya yin ƙarko. Wasila da Al'amin na daga cikin 'yan Kannywood da za a ce auren 'yar fim da ɗan fim ya daɗe, wato irin su Shu'aibu Lilisco da Zulaihat, da kuma Sani Musa Danja da Mansura Isa. Mujallar Fim Magazine ta tattauna da Ciroma a kan irin ƙalubalen da ya fuskanta a tsawon waɗannan shekaru da suka shafe tare da tsohuwar jarumar, inda ya bayyana yadda wani abokinsa ya so ya kashe masa aure. A cewarsa, akwai ƙalubale na zamani da muke ciki, za ka ga in ba ka kai zuciya nesa ba, kai kanka sai ka yi tunanin a'a, to na ga wacce da take yin fim tana hulɗa da mata, anya ba za ta zuga ta ba ta yi wani abun ba, to irin wannan za ka yi ta tunani na ƙalubale, amma in ka san da wadda kake tare sai ka ji abin ba wani ƙalubale ba ne. Ya ƙara da cewa, ni da ba zama nake yi a gari ba, babu abin da ke tada min hankali kamar a ce akwai matsala a gidana, domin in akwai matsala a gidana babu abin da zan iya yi, gaba ɗaya ranar zan zama ga ni nan dai kawai. Duk da haka mun samar da wani fahimtar kanmu. Na farko dai yadda take ba ta da yawo sosai, amma da aka tafi sai ta gane. Wani lokacin muna zaune za ta ce min ka ji wane ya ce min kaza, har ma a cikin abokaina na jiki sosai, wanda na amince masa ya je yana ta haddasa min matsala ban sani ba. In kuma ya zo wurina sai ya ce ai wance ba ta da haƙuri, mene ne Wasila take buƙata, babu abin da ba ka yi mata. Sai kuma ya koma wurinta ya ce ai wannan yana ba ni mamaki, ga abin da yake yi, ga abin da yake yi. Mun samu wannan babban ƙalubalen da maganar ta fito sai da na ji kunya, ni fa ba ni na aikata ba amma na ji kunya. Bayan na je na same shi na faɗa masa wannan abin da ya yi bai dace ba, amma in ya yi ne don ya haddasa min matsala ba damuwa. Daga nan sai na ja layi tsakanina da shi.